Na haka mun jere sai ka ce masu zaman makoki.
Zai bari a bari mu fita mu nemi kuɗin mu an zaunar da mu sai ka rasa taron me za a yi. Mu nema kawai.
Yawwa! Ce kana nan.
Masu zaman makoki.
Yawwa. Salamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi tallahi na ji daɗin zuwa da na same ku ana har Allah Allah yake yanzu in samu in ga kuna nan. Sai Allah ya kuma gashi na same ku. Ta. Abin da ya kawo nan ina bakin da aka kawo kwanan nan, ku ɗaga hannu. Ku ɗaga hannu. Haɗa ke mai buƙatar kayan ɗaga hannu sama mana.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada.
Bakuwa! Bakuwa fito mana!
Na'am.
To, to. Ai ba na sa gilas ba tunda ba rashin mutunci zan ba.
Ya aka yi?
A zauna mana kuma ko ba wani abu ba ne ba, la ilaha illallah. A baƙuwa baƙuwa dama wallahi ba wani abu ne yasa na zo na zaunar da ke ba anan na kira ki. Kin san me? So ne kiki ga min takaitaccen tarihin rayuwarki.
Tarihin rayuwata kuma?
Eh.
Bayan wanda na gama gaya maka a baya, ni 'yar jarida ce. Aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto in yi in gama in tafiya ta.
Ni kin ji irin kalmar da bana so ta tafiyan nan, wallahi bana son me wata tafiya. Ga guri kin zo kin samu sauƙi, ina zaki kuma?
A'a, ina gama aiki na zan tafi.
A'a, dan Allah dan Annabi kake haka. Ni ba wani abu ba ne yasa na kira ki. Kin ga gidan nan yanzu ba kowa, da sun tafi yawon ya kamata ki zauna mai ta hira da ke daga nan har magariba.
Mu yi hira kuma?
Eh.
Ina da aiki gaskiya.
Wallahi ba dan ba da ban ba da sai in ce wallahi san ki nake yi.
Su kuma. So na.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa.
A gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada kowa na hada-hada.
Yawwa gani kun ce kuna nema na. Yan albarka.
A yawwa to likita.
Na'am.
Abin da yasa na kira ki.
Wannan baiwar Allah da kike ji kike gani, da Allah ina so ko in dai ba ta da lafiya a cikin gidan nan ki dinga duba ta, kina duba min lafiyarta saboda in san halin da take ciki. Kuma karki damu da maganar biyan kuɗi, ko nawa ne ki min list zan bayar, ni zan biya.
To. Ai ba ta da lafiya. Wannan da ganin ta ba ta da lafiya. Duba kuma tukanta. Cincin ne a ciki fanke. Sai an cire shi. Ina ba ta ta haɗe magunguna so ɗaya, so biyu, so uku, insha Allah za ta koma normal. Kuma wallahi ai tun da dai za ka biya, ai ba matsala.
Ba damuwa.
Za dai ka biya.
Allah ya ko nawa ne?
Ko nawa ne? To zan je in maka list. In rubuto maka duk abubuwan da za a siya da treatment da allurori da komai da za a yi mata. Zan rubuto zan baka. Ka kawo kuɗi in tafi in je in har haɗo ta samu lafiya, kai ma za ka fi jin daɗi ranka dai. Ke kuma in kun gama tattaunawa bari in shiga daga ciki ki zo ki samun in gane me yake damun ki dan baki da lafiya.
Eh, a dama wannan zancen bai kamata ki yi a nan ba. Dan sai ki je ki abu nan ne.
Allah baki lafiya. Eh.
Eh, za ta shigo.
Ko nawa ne dai kace?
Za ta shigo.
Ko nawa ne?
Eh.
To.
A'a, ba wai dan na ce ko nawa ne ki kafta min kuma kuɗi da yawa ba.
A'a ai sai sahaba ai kai da gida kai da mai gida ne.
To.
Eh, ko nawa ne dai?
Ko raga ne ma aya kuɗin abin nan.
A'a, ka dai bani kawai wannan ran da na ga dama sai in baka.
Kuɗin haya. To ba da mu.
Yau.
Kai, kaga, ni fa matan nan kawai dai ta faɗa maka ne lafiya ta ƙalau. Da kuɗin nan da zaka dinga bata gwara ka siyo min shawarma da biza in dinga ci ina murmurewa.
Shikenan. Fakat. An gama. Ba dai iya wannan kike so ba?
Haka nake so.
An gama. Yanzu bari in je ko ɗan abu ne mai ɗan sanyi a kawo miki ki taɓa ko?
Ok, hakan ya kamata.
Eh. Ko in baki ajiyar wannan, a kai kar ki soke wani ki.
Ka kawo mana.
A kar ki ƙara wani kuɗi ke. Mun barna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta wa awarwasa, Allah ya gafarta masa, Allah ka sanya masa, Allah ka yafe dukkan zunubansa. Ubangiji Allah ka albarkaci ƴaƴansa, Allah ka shirya masa su, Allah ka shirya mana su. Ubangiji Allah ka masa rahama, Allah ya sa da fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallama. Ina mai miƙa ta'aziyya ta ga ƴan uwa da abokan arziki da dukkan ƴan ƙungiyar Kannywood na ƙasa baki ɗaya da kuma na jihar Kano gaba ɗaya. Ubangiji Allah ka share makokinsa, Allah kuma ka yafe mai dukkan zunubansa. Ubangiji in kuma ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, mu ma mu tayi cikin imani. Wassalamu alaikum. Ni ne mai yi muku ta'aziyya, Baba Labaran mai garin daɗin kowa. Allah ya gafarta masa.